الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد دهري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله. Har yanzu dai akan maganan abin da shafi ƙasa, yadda ƙasa ta rikici, muna jawo hankalin manyan ƙasa su lura su ji tausayin al'umma. An ba su amana ne ba don sun fi kowa ba, sai don yadda Allah ya tsara su saboda ɓangaren amana. To idan suka ji tsoron Allah suka tausaya, ko ba komai aka rarrage wasu abubuwa a ƙasan, to zai zamo alheri wa ƙasan. Zai zamo alheri. Da a yi faɗa ba natija, ba a san waye zai ci nasara ba, ko talakawa su ci nasara a kansu, ko su su ci a kan talakawan, ma'ana su kakkashe su, to ba nasara ba ne dai a wajensu su, saboda su ne wanda wakilci ke hannunsu. Wakilci yana hannunsu ƙwarai da gaske. Na ji wani malami ya ba da fatawa da za a koma a yi ta karanta Alƙur'ani, ko a haɗu, ko ina a yi sauƙoƙi haka a haɗu. To gaskiya duk wani suka damu ƙasan Allah zai fitar da su. Wallahi da za a lizimci makaranta ba wai su yi dan kwaɗayi ba, a'a, su yi dan fitar da al'umma daga cikin wannan bala'in. Babu abin da ya rage mana. Dama Alƙur'ani ne ya rage mana. Shi ne ya rage mana. Idan muka tsaya in da za a yi wannan, ai za a gani duk damuwar ƙasan, duk wani da yake virus ne, wallahi Allah zai cire shi. Amma a yi don wannan niyyar. Wannan ya kamata. Tun da abin ya zamo wani iri, to lallai kuwa a yi a ɗauki wannan tsarin ba sani ba sabo. Ko da mutum shi, ko da misali irin muna cikin irin wannan abun, in dai za mu zamo mu ne damuwar ƙasan, Allah ya fitar da mu a bayan ƙasan. Ya fitar da mu. Allah ya bar mutane al'umma su saurara. To ina ganin wannan shine zai zamo cikakken lamari. Amma malamai da kayan aiki a hannunsu, su ma sun gigice. Kowa ya gigice, masu mulki ma sun gigice. Su tsaya su fito da wani abin da za su tsaya a kai, ba su da fahimta akan yadda za su yi. Suna ganin za a yi, ba za a yi ba, suna tsoro, suna a'a, a tsaya a yi ittifaƙi a yi hakan. Na ganin wallahi za a samu mafita. Za a samu mafita. Ai an kwatanta a zamanin Sani Abacha. To a sake mana, a sake gwadawa. Ai so ɗaya aka yi, karo ɗaya aka yi. Wataƙila in aka kai wannan karon kuma za a fi samun mutanen da suke gurɓatattu masu ɓata ƙasan, har ƙasan wajen duk wanda yake da hannu za a iya amfani, Allah kuma ya yi. Saboda haka ni dai ina ba da shawara, wannan hanya tana da kyau, don ba abin da za mu yi fiye da mutum ya kai ƙara wajen Allah. Babu abin da ya fi, kuma babu dalilin da za ka ce ba za ka kai ƙara wajen Allah ba, babu dalili. Ba ka da dalilin da bala'i zai zo a kai ƙara wajen Allah ka ce dami, ba zai yi ba. Wannan shine shawarwari, in dai an ɗauka za a yi amfani da shi, kuma kowa ka iya musulmai a ce su yi sauka daidai misali, kowane musulmi ya yi sauka ɗaya don wannan abun, ina ganin kaman, amma a yi shi da niyya kuma a samu shugabannin da za su yi umarni, za a samu mafita insha Allah. Allah ya kiyaye, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya taimake mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna zama na 80 daidai. Kala a cikin littafin Shomar Futi Rimahu, Allah ya ba mu hasken da ke ciki, Allah ya ba mu ƙarfi irin na tsayuwa cikin wilaya irin nasu, albarka annabi. Ya ce, samitu radiyallahu anhu ya ƙudu, na ji Ibnu Abdul Mubarak ya ji shehinsa shine Abdulaziz Dabbagi yana cewa inna ɗaliba sirra. Kaga nan abin da Ubangiji yake magana ne ake son a tara hankalin mutum. Shi muridi ana son a kora shi wajen Allah ne, ba ya zamo abdun wani ba. A'a, muridi ana son a kora muridi wajen Allah ne. Shi wali ko a ce shehi mai shiryarwa ne. Kar ka tsaya kana kallon shehin, a'a, ka tsaya ka zaɓi shehin da zai kai ka wajen Allah, shi ne abin nufi. Ka zaɓi shehin da zai kai ka wajen Allah. Ba shi yasa a baya aka ma tsaraici da ba mujarradin soyayyansa ba, ko iliminsa, ko wulayansa, ko sirrinsa, ko karamansa, a duk ka cire, ka mai da shi mujarradin sulasi, ka mai da shi mujarradin sulasi. Don yau kana da kuɗi, gobe baka da shi. Kaga in an so ka dan kuɗin ne, tunda gobe baka da shi, to ba za yi mu'amalan da kai ba. Yau kana da ilimi, gobe baka, yau kai mai waliyi ne, gobe an tuɓe ka. To kaga in dan zatin Allah ne, to ko da an tuɓe ka, to shi wancan zai ci gaba, shi muridin zai ci gaba. To wannan shi ake nufi da in ana neman tafiya cikin hanyar Allah, to a tafi a gurin da babu gargada, a tafi a yadda za a zauna daidai. Ya ce inna ɗalibar sirra minal muridi, mai neman sirri daga cikin muridi, to abin neman huwa zatuhu, shine zatinsa, a tarbiyatu, ɓangaren tarbiya ne.
Tarbiya ake buƙata. Wa mu'di sirri, mai ba da sirri mina shehi, daga cikin shehin, huwa zatu, shi ma shine zatinsa. A tarbiya ake nema. Ai mujarradin abin da ake buƙata ba shehin ba, a'a, irin ɗabi'an shehin. Ba shehin ba, ba sunan shehi ba. Ha, me ɗabi'an shehin? Me shehin zai nuna maka? Shine abin da ake nema. Amma in ka ɗauki abin da ba shi ba ne, to ba a buƙata. Faiza kanat murid, faiza kanat zatu tarbiyati, idan zatin tarbiya ka ɗauka min muridi, daga wajen muridi, tata zati tarbiyati, zai kasance ƙarƙashin zati ne na tarbiya mina shehi, daga cikin shehi ya zamo shine soyayya, to maqasuratun alaihi, an takaita ta. An takaita. Wa zakkir in nafa'ati zikira. Wa zakkir in nafa'ati zikira. Kaga zakir in nafa'ati, abin da zai fa'idantar da kai, to ka wa'astu da wannan wa'azin, ka gane me ake nema a wajenka. Amma ta bi asrariha wa ma'arifiha, to idan ka sami ainihin abin da shehin zai baka a cikin zatinsa, da kai kuma zatinka, ka sami tarbiyyan shehinka, to amma ta bi asrariha wa ma'arifiha, za ka samu madadin sirrinta, za ka samu ma'arifanta, duk za ka samu, saboda ka samu abin nema. Wai za kana zatul murid, idan zatul muridi ta kasance tuhibbul asrara, tana son sirrin zatin shehi, wa zahaqatil muhabbatu ilaiha, da ta karkata ne zuwa ga son sirrin ba zatin tarbiyyan ba. Wa ila ma'arifiya, zuwa saninta. Man ata zatu tarbiyati, to zata tarbiyyar za ta hana ba za ka riska ba, dan baka nemi abin nema ba, ka nemi sirri ne ko ka nemi wulaya ne ko ka nemi wani abu ne daban. Amma za ta tarbiyya ita ake son manufanka ta zo kan manufan, sai ka tsaraitu da kowane abu, ba ruwanka da shi sai ainihin abin neman na gaskiya. Min madalubiya summa la taqdiru lahar ruhu, sannan ba za ka iya samun ruhi ba, wala gairiha, ba za ka samu waninta ba, ala shay'in, akan wani abu. Wala yajtahidul muridu, to muridi yayi juhudu wa yayi ƙoƙari juhudahu fi mahabbati zati shaykhahu, kaso zatin shehinka, so na zatinsa, ka kalle shi kuma a mutum, ka cire shi a wula a wali, ka kalle shi a mutum irinka, wanda ko da in ka kalle shi a haka, wannan kallon ne yake sa ko da ka ga yana sabon Allah, ba ruwanka, ba ruwanka da sabonsa, ba ruwanka, mutum ne irinka, ba a ce maka shi annabi ba ne. Ko da ka ga yana shan giya, ba ruwanka, mutum ne irinka, domin ba annabi ba ne. Ko da ka gan shi yana fasikanci, ba ruwanka, mutum ne irinka. Amma abin nema a wajenka, me yake son ya kai ka ina ne, me ta'aliƙinka da shi? Amma in ka kalle shi, ka kalli laifinsa, da ku watse, kuma ba za ka kai ba.
Saboda waɗansu ba yin abin suke ba, gwada mutane suke. Eh, mutumin ba fasiki ba ne sai nuna maka zai yi fasikancin na ka ƙyale shi. Ba mashayi ba ne sai nuna maka giya zai sha don ka ƙyale shi. Babu komai. Shine subhana man la yaj'ala dalila ala awliyaihi illa bin hasu dalilun. Sai Allah ya buɗa maka ƙirjinka, ya haskaka maka ka gane waliyi. To wannan wani abu ne wanda Allah zai ya haskaka maka ka gane, amma babu dalili a jikin waliyi wanda da shi za ka gane. Haske ne, haske ne ake haskaka maka sai ka yadda. Shi ne kawai, ba kawai ba, shi ne asalin yadda ake gane waliyi. In ka ana son ka gane, sai ka ga irin aikinsa da komai da komai. Wani bacci da fili ƙuru-ƙuru za ka dinga gani, amma kai ne Allah ya sa maka hasken, ba kowa da kowa ba ne kuma. Allah ce mai kyau. Na'am. Muridan an nafi, sai ka kau da kai ga barin ya amfanar da kai mutlaqan. A ba wai dan wani abu ka nemi zatin shehi dan ya karar da kai wani abu ba ne mutlaqi, in dai banda tarbiyyar da zaka samu gurinsa. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Babu ƙarfi, babu dabara, babu ƙarfi sai wajen Allah dai, al'ali maɗaukaki, al'azimi mai girma. Wallahu ta'ala alamu, Ubangiji shine masani. Ƙala ya ce, wasu na sake tambayan shehi radiyallahu anhu al-muhabbatu, akan soyayya. Kaga zatu can na farko zatu, to nan kuma ya sake tambayan shehin akan almuhabbatu, soyayya. Hallaha min amaratin, tana da amara? Wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la amarata, horo ɗin nan. Wa alamatun, kuma tana da amara, tana da alama. Faƙala radiyallahu ta'ala anhu, sai ce laha amaratani, tana da amarori guda biyu. Al'amaratul ula, amara ta farko, an takunu rahatul murid, za ta kasance hutu ne na muridi fi zatin shehi, cikin zatin shehinsa. Fala ya takaffaru, baya kafirta, illa fiha, sai a cikinta. Wala ya jari, baya gudu, illa laha, sai da ita. Wala ya hatamu, baya damuwa, illa laha, sai da ita. Wala ya farahu, baya farin ciki, illa biha, sai da ita. Wala ya hazunu, baya bakin ciki, illa alaiha, sai dan ita. Hatta tukuna harakatahu, har shi muridin motsinsa, wa sakanatihi, da shirudinsa, sirran wa alaniyati, a ɓoye ko a bayyane, huduran wa gaibatan, sai zama huduri ne da gaibi. Fi masalihi zati shehi, cikin maslahan zati shehi. Wannan shi ake kira soyayya amara na matakin farko akan shehi. Wa ma yaliqu biha, da abin da zai rataya biha da ita. Wala yubali bi zati, ba zai damu da zatinsa ba, wala bi masaliha, ba zai damu da maslahanta ba. A ba ruwan shi da wannan. Al'amaratu sani, kaga amarata nin kenan. Na biyu, al'adabu, zai wa soyayyen ladabi, wata azimu, Zai yi wa soyayyen girmamawa li janibi shaykhihi, ga janibin shehinsa, hatta law qadara, har da ma zai iya, anna shaykhahu, zai ga girman, anna shaykhahu, da shehinsa zai kasance fi birin, yana cikin rijiya, wa fi saumatin, shi kuma yana cikin bene, misali sauma. Lara'a bi aini ra'asi, zai ga yana saman, shi shehinsa yana cikin rijiya, lara'a bi aini ra'asi annahu wallazi fil bi'ri, zai ga shine a cikin rijiyan amma shehin shine a sama, dan ganin girmansa wajen adabu da ta'azim. Shine ma'ana ta'addab fi zahiri wal baɗini bihi yura mar'u lil mawadini. Wa anna shaykhahu, shehinsa ya zamo huwa allazi fi saumatin, shine a sauma a saman, li kasaratil istila'i ta'zimi shehi, saboda yawan ganin girman shehin ala aqalihi, a cikin kwakwalwarsa. Qala, ya ce, wa qala radiyallahu anhu, ya faɗa, innan nasa, su mutane, yazunnuna, suna zato, annal jamila, wato duk wani abu, li shekhi alal muridi, ga shehi ne zuwa ga muridi, wal jamilu, shi kuma abin da yake mai kyau, fil haqiqati, na haƙiƙa, lil muridi ne ala shehi, ga muridi ne zuwa ga shehi. Waye zai girmama wani a nan? Waye zai ga? Kaga shi muridin jamalan ba na shehin ba ne zuwa ga muridi, a muridi ne zuwa ga shehi ya kamata. Ma'ana an mai da karatun nan na baya kenan. Shi ƙarami shi ke ganin girman babba sai amfana. Walau kana nabiyan. Ƙarami, babba in ya so yaro to ba zai amfana da shi ba, walau kana nabiyan illallah, sai dai Ubangiji. Soyayyan babba ne take amfanar da yaro, a rabul zati kenan. Amma soyayya ko da annabi ne, in shi yake son ƙarami, to ƙaramin ya so babba shine yake zama mai amfani, dan zai ga girman shi, zai tsaya akan girmansa. Amma idan babban ya so ƙarami, to ƙaramin zai taka babban kuma zai halaka. Zai halaka. Wannan shi ake kira sufanci. Li'annahu sabaqa, domin ai ya zo tun farko, anna muhabbatal kabiri, son babba, la tanfa'u, ba ta amfanar da yaro. Wa muhabbatul muridi, shi kuma son muridi, hiya jazibatun, tana jan ƙaramin ya zamo babba. Falaula ɗaharatu zatil murid, ba dan tsarkin zatin muridi ba, wasafa aqalihi, ba dan tsarkakan zatin hankalin muridi ba, wa qabulu nafsi lil khairi, da ya karɓa alkhairin, wa mahabbatuhu, da son sa da son sa jazibatun, wanda take ja, ma qaddara shehu ala shay'in, da shay'in ba wani abu da zai iya mar. In yaron bai yi sauri ya, in yaron ba shi ya so babban ba, ba abin da babban zai iya mar. Eh, babu. Saboda ai in babban ya sama doka ba zai bi ba, amma in yaron ya ɗauki dokan zai amfana, zai bi babban. Walau kanatul muhabbatu shehi, ko da soyayyen shehi ta zamo hiya nafi'atun, mai amfani ce, Lakana kullu man talamaza lahu yasi walau kana mahabbatu shehi, da soyayya shehi da ta kasance hiya nafi'atun, tana da amfani, lakana kullum man tallamaza lahu, da duk wanda ya zamo almajirin shehi ya silu, zai sadu da Allah. Wa yablugu ma balagati rijalu, zai kai gurin da mazaje suka kai. To ashe ba haka ba ne. A'a, sai dai yaron soyayyen yaron ya zama yake son babban. Ƙala ya ce na ji shehin yana cewa wasu mitu radiyallahu ta'ala anhu ya ƙulu alamatu kaunul muridi, alaman kasancewa muridi yuhibbu sheha, yana son shehinsa, almuhabbatu sadiqatu nafi'atu, irin soyayyar nan ta gaskiya mai amfani, an taqaddara zawala asrar, ka kadarta Allah ya kawar da sirrorinsa, wal khairat, da aikin alkhairinsa babu, allati fi zati shehi, wanda yake cikin zatin shehi, hatta takunu zati shehi mujarradatan, sai shehin ya fito maka matsayin tsirara, bai da komai, da haibansa, kwarjininsa, iliminsa, wulayarsa, ko mi aikinsa na alheri ya kame ya koma tsandauri, ba shi da komai, ya zama mujarradan. Ka kalle shi haka. Idan ya zamo haka, min zalika kullu, in ya zamo haka dukansa, wata kunu ka zati sa'iril awami, ya zamo kaman sauran kowa da kowa irin awamun mutane. Fa in baqital muhabbata ala haliha, idan ka ga son da kake mar tana kan halin da take, bai kauce maka ba, fahiya mahabbatu sadiqa, to wannan shine soyayyen gaskiya. An gane? Ka ga shehinka kana ganin sa. Magana ta dai ta farko da na faɗa kawai. In ka so shi don wilaya ne, ko ka so shi saboda sirri ne, ko ka so shi saboda karama ne, to duk wayannan ɗin a zare su, ya dawo mujarradinsa soyayyan. Kar ka kalle shi dan sirrinsa, kar ka kalle shi dan wilayarsa, kar ka kalle shi dan karamansa, kar ka kalle shi dan kyansa, kar ka kalle shi dan martabansa, kar ka kalle shi dan wani abu. A ka kalle shi kawai shi Abdullahi ne, bawan Allah ne kawai, mujarradi. Duk aka shafe wayannan abun da kake kallo, in ka shafe su ka kalle shi haka, ka fi amfana da shi, ka fi amfana da wali. Saboda duk wani laifin da ya sai a ce ai zai, ai shi ba wali ba, ba annabta ba ne, ba sharaɗi ba ne na cewa annabi ne shi, annabi ne ba saɓon Allah. Amma duk bawa, ai saɓon Allah baya kawar da walittaka. Kaji yanda za ku gane kenan. Saɓon Allah baya kawar da walittaka. Ai kaga ubangijin ya faɗa, iza aradna an nahulika alqaryata amarna mutrafiha. Idan muna son mu halakar da mutane na ƙasa ko gari ko amarna mutrafiha, to mutrafihan ai misali kace malamai, misali masu mulki, masu izza, masu wani, masu amarna mutrafiha fa fasaku, sai su fasikanci. Sai ka ce to ɗan iska kawai, to ai da mu da kai duk ɗaya ne. Ba haka ba ne. Ba kawar da shi daga kan wannan kujeran a wajen Allah ba. An sa shi ya yi haka ne don ya yi wani aikin don ku ƙara faɗuwa ko ku ci jarabawa.
Haka abin yake. Haka abin yake. Da yawa abin da yake faruwa kenan. Saboda ai waɗansu sai sun zo gab ƙarshe, mutum sai ya sa ka ka zame. An komai ai Allah ne yake kare ka kawai. To in kana ganin mutum ne, in mutum ne to ya iya yi wa kansa ma. Ba zai iya wa kansa ba. To wannan shi yasa ba a kallon waliyi a matsayin aiki, ba a kallon waliyi da matsayin sirri, ba a kallon waliyi da matsayin duk, ba a kallonsa. Mujarradin zatin sai kamata in kana da hankali ne ka kalla. An yi abin da ya faru. Akwai abubuwa irin wa'innan wanda suka faffaru na san kawo Allah ya riƙe. Za ka ga mutum ya fito da sirri siffa na ba mutumin kirki ba, amma mutumin kirki ne. Eh, sai an zo an auna mizani sai ka ga misali a zamanin mazala akwai Ma'iza da ake maganata, ta ce ya Rasulullahi na yi zina. Ai kaga ta faɗi a gaban mutane, ta ce ya Rasulullahi ni zanaitu, na yi zina. Manzala ya yi kuma bai ji ta ba. Ta kuma ta sake cewa ya Rasulullahi zina, na yi zina. Ta faɗa har sau uku misali. Manzo Allah ya ce kai, wannan ba ta da hankali ne? Ai kaga irin mizanin a gaban manzo Allah ta ce ta yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ta da hankali ne? A bincika a cikin iyayenta ba wanda aljani ya shafa. Aka ce kowa lafiyar lau. Aka gama komai, aka ba da ƙa'idan da za a yi hukunci a kanta. Aka ce to shikenan, a je a zartar mata da haddi na zinan ta yi. Sai da aka zo zartar da haddin, sai ana jifanta rajaman ne. Sai tana cewa ban yi ba, ban yi ba, ban yi ba, ban yi ba. Sai wayanda suke gurin suke cewa da an nema a ƙwace ki, kin ƙi yarda, yanzu sai da kika ji zafin dutse tukunna kike cewa baki ba, a kai ta kawai lahira. Sai da aka kashe ta, ta mutu. Sai aka zo wajen manzo Allah ce ya Rasulullahi, ai lokacin da ta ji dutse sai tana cewa ba ta yi ba, ba ta yi ba, ba ta yi ba. Manzo Allah ya ce me yasa ba ku kawo min ita ba? Ku ji wani sabon ilimin kuma. Eh, ko kashe ta. Shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai tashi ya sallah, yi mata sallah. Sai kuma suka ce manzo Allah ya mata sallah da kansa. Sai aka fara kunkuni kuma, kaga wani ilimi na hawa. Sai manzo Allah ya ce masu law qusimat tawbatuha li sab'ina min ahli al-madinati lawasa'atuhum. Tubanta ita kadai da za a raba wa mutane 70, da za a raba wa mutane 70 a cikin Madina, duk za su shiga aljanna saboda tubanta ita kadai. Irin wannan. Ta yi jara'a ta fito. Wasu malamai sai suka ce ai ma ba a yi abun ba, an yi ta yi ne ta gwada practice don ba a taɓa jifan kowa ba, to a kansu ne ga midiya a kanta ne aka fara saboda a yi practice don a gane. Sai ta ba da kanta. Wasu malaman sun yi maganganu akan haka, wallahu alam.
To akwai abubuwa da yawa wanda ake yi yanzu irin wannan dai suna nan da yawa. Allah ke ya taimake mu. To a wannan lokacin zai zamo soyayya ce na gaskiya wanta zahazahat tilmuhabba, idan soyayya ta girgiza, wa zalat, ta gushe, bi zawalil asrari, saboda sirri ne yasa kake son shi, ko fahi mahabbatun kazibatun. To soyayya ta ƙarya ce. Eh, ƙarya ne, ƙarya ne. Allah ke wallahu ta'ala alam. Qala, ya ce, wasamitu radiyallahu ta'ala anhu yaqul, na ji Shehu Abdullahi ibn Mubarak yana cewa alamatul muhabbatu safiyati, alaman soyayya tsantsa, suqudul mizani min al-muridi ala shehi, shine shehi kare dinga auna shehinsa da mizani nashi, kaza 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 ne, amma yana ganin ya yi kusuri ta waje kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, to ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Hatta tukunu af'alu shehi, har ta kasance aikin shehi, wa qawalihi, da zantukansa, wa jami'i ahwalihi, da dukan kullaha muwafaqatun masdudatun fi nazar al-muridi. A ce shi shehi, shi muridi shine zai ce shehinsa yayi daidai, ya yarda duk komi na shehi akwai kuskure, a komi na shehinsa daidai ne, ya yarda. Wannan shine abin da ya ga na shehinsa ya sa shi a mizani, ya yarda ya yi masa saboda kaza, ya yi masa saboda kaza, ga sirrinsa, ga wulayansa, ga irin karamansa, ga naf'unsa, ga jalabinsa, ga hairatinsa, ga kazansa, ya yi daidai. To inda shi kake kallo wani lokaci ba haka ba ne, ba haka ba ne. Fama fahima lahu wajen, bai fahimci komi ba a fuskansa, fazaka. Fama fahima lahu wajen fazaka. Wa man lam yafham lahu sirran, duk wanda bai fahimci sirrinsa ba, wakalahu illahi ta'ala, sai ya wakiltar da lamarinsa zuwa ga Allah. Amma a jazmi bi anna shehi ala sawab, ka gani, la taltafid li ghairihi fi alamin wa kun kama law kana duna alami. Ka gani, fa khata'u li shayhin aqamu alayqu min al muridi inda man aqal. Shehin ya fada, kai kuma kana jayayya, kana cewa kai kana ganin kaza ne, eh kaza ne. Idrakin abin da yake kallo baka kallo, amma baka sani ba. Eh, baka sani ba, saboda shi yana kallo ne irin kallon da Allah yake bashi, ba da irin kallon idanka ba ne. Eh, ba da irin kallon idanka ba ne. Wa mata juza anna sheha, duk lokacin da ka yarda anna sheha ala sawabi, shehinka shine yake kan daidai, fi ma zahara lahu khilafus sawabi, cikin abin da ya bayyana sabanin dacewa, fi faqad saqada ala ummi ra'sihi wa dakala fi zumratil kazibina. Eh, ka fada cikin zumran kazibai makareta. Kala ya ce, wa qala radiyallahu ta'ala anhu, wa shaykha la yutlabu min muridihi hidimatu zahiriyati. Shi shehi baya nema min muridihi a wajen an gama ka san matafiyan shehin kenan. To shi kenan, ka dawo kuma Ka san matafiyan shehin da muridinsa. Wa shehu, shi shehi, la yatlabu min muridihi, baya neman muridinsa ya zamo mai hidimatu zahiriyati. Karka ce na sama kuɗi kaza ka dinga kawo mu, kai ka yi kaza, kai ka dinga kawo mun kaza, kai ka yi kaza. Wannan ba shehanta ba ne, ba shehanta ba ne. Ka bar shi, shi idan ya ga ya cancanta zai yi maka dan neman yardar zatin Allah, ko yana ganin akwai wani amfanin da yake samu. Amma ka zamo masa kallon sai ya kawo maka kaza, sai ya maka kaza, in bai maka ba, ka bambance muridin da ya fi maka hidima shine mai girma, wanda ba Allah bai bashi abin da zai baka ba, ka ɗauke shi banza. Ba haka abin yake ba. Ba haka abin yake ba. Wa shehu la yadlubu min muridihi, ba nema daga muridinsa hidimati zahiriyati, wani hidima ta zahiri, wala duniyan, ko ya nemi wata duniya yanfaquha alaihi, ka ce na ɗora maka, ka san kuɗin cefane ya yi tsada, ya kamata tun da kana ɓangaren tumatir ne, to kullum duk yadda za ka yi ka dinga kawo tumatir gidan nan. Misali, ana yi. Ba a ce shehi ya yi haka wa muridi ba, ba a ce masa ko ga halin da ake ciki, ai ana gani kullum kukanka kana faɗa musu kukan ne, su su yi maka, kullum su yi maka, kullum. Wannan ba shehanta ba ne. Shehanta tausayin al'umma ake ji, a nusar da su wajen Allah kawai. Su kuma in sun ga da su nema albarka a wajenka, su kuma su yi ƙoƙarinsu na neman albarka. Wannan ba wanda ya hana. Amma ka ɗora musu kallon, ba wanda aka ci, ba wanda aka ba shi wannan dama. Eh, babu, babu. Balle ka samar wala shay'a min amal badaniya, ko yayi wani aiki na aikin jiki, tunda ba ka da kuɗin da za ka kawo, to sai mun ɗan ci, sai dai mun ci, dole sai mun sha jini, sai ka yi mana wani aiki, ka yi mana aikin gini misali. Duk a ƙa'idan shehanta babu wannan. Ƙa'idan 'yan duniya dai akwai shi, amma a shehanta babu wannan. Da yawa wasu sai sun yi zagi, za su ce to ai abin ma ya ɓaci, to in haka ne kaza kaza ka. Kuma abin ba kwatance ba ne, wannan shine gaskiya. Wannan shine gaskiya. Duk abin da mutum zai faɗa ƙarya ne, ba haka abin yake. Wannan shine gaskiya. Yawa, ka ɗauki bayin Allah a matsayin bayin Allah, ka yi mu'amala da su don zatin Allah, su ma su yi mu'amala da kai don zatin Allah. Ba hana in sun ga girman ka sun maka alheri ka karɓa ba, ba hana kai kuma in kana da shi ka ba su ba. Kai ne ma mafi aula ka ji tausayin su, in wurin da hannunsu bai kai ba ka taimake su. Eh, eh. Wannan shine iya gaskiya. Waina ma yutlabu minhu hirfun, ana neman mutum ne yayi dai sana'a la gairu. Hirfun, kai sana'a la gairu, kar ka zamo kallan. Eh, dan in ka yi sana'a to ɗabi'a wannan shine asalin abu. Kaga Idan za ka shiga ɗakin halawa, ka zauna kana ta halwa, kullum aikinka sai kai miliyan 1 misali, kana la ilaha illallah, la ilaha, mai ciyar da ka yafi ka lada, yafi ka lada. Amma mai sana'a, ka yi sana'a, kana sana'a, abin da ka yi karora Allah ya baka, ka zo ka yi, ka ci gaba da ibadanka. Wannan kana tsaye a tsaye da kafanka, wannan abin da ake buƙata kenan. Eh. Wawan ya ta gida shine mutum ya kudurce fi shehin, akan shehinsa, al-kamal wa tawfiq, kamala da tawfiqi, wa ma'rifatun wa basiratun wa qurbin min Allah. Ya san yana da kamala, yana da dacewa, yana da sani, yana da basira, yana da kuma kusanci zuwa ga Allah. Wannan shi ake buƙata. Wai dumu ala hadha al-i'tiqadu al-yawma ala akhihi, zai dawama yana tafiya akan wannan itikadin akan dan uwansa, ko wa sharu ala akhihi wa sanatu ala ukhtiha, wata wajen dan uwansa, shekara wajen yar uwarsa. Fa yan waje da haza itiqadu, idan mutum ya samu wannan itiqadin, in tafa al-muridu bihi bi kulli ma yukhdamu bihi shaykhu ba'da zalika. Fa in wajada hadha al-i'tiqadu, idan mutum ya samu wannan itiqadin, to in tafa al-muridu, to muridi zai amfana da shi, bi kulli ma yukhdamu bihi shaykha, ta duk abin da zai amfana da shehinsa, ba da zalika, bayan ya samu wa'innan tunanin. Wa lam yujad hadha al-i'tiqadu, idan bai samu wannan itiqadin ba, aw wajada wallan yadum, ko kuma ya samu itiqadin amma bai dawoma akai ba, shi kuma yadda ya samu gwargwadon yadda abin da yayi, abin da ya samu kenan. Fa in arada fihi alwaswas, in yana cikin tafiya bayan ya bincika ya san shehin, sai ya samu waswasi, fal muridu ala ghairi shay'in, to shi muridi zai zamo ala gairi shay'in, ba kan wani abu ba ne, ba wani abu tare da shi, tunda waswasi ya shige shi, to kuma ya yanke masa kenan. Allah ya kiyaye. Kala ya ce, hukuntu zati yawmin, wata rana kasance ma'ahu, tare da shehin, bi qurbi wa bil hadid, a kusa da guri da ake ce mara Babul Hadid, ahadu abwab Fas, ɗaya daga cikin ƙofofin Fas ne, har sa Allah ta'ala, Allah ya kiyaye ta. Wa ma'ana ba'dun nas, tare da mu akwai wasu mutane. Wa kana ya khadimu shehu kathiran, daga cikin mutanen yukhdamu shehu, suna hidima shehi da yawa. Wa yashar lahu fi kulli ma ya'inu wa yurad, amma suna masa ba'a wa shehin, suna masa hidima amma suna masa ba'a, shine sakhru ko fi kulli ma ya'inu, cikin da abin da yake taimako su, yake kau da kai, hatta annahu, har shi ma la yablughahu fi zalika ahad min ashabi, ba wanda ya isa masa daga cikin sahabbansa abin da suke yi. Faqala shehu radiyallahu anhu, sai shehu ya ce masu, atuhibbuni ya fulan, wane kana sona? Yana in yayi musu hidima sai izgilanci, ma'ana ci zaune, misali kama a ce haka ko ci zaune, sai dai mu nemo mu kawo, misali ne, ba wai tunda sukhriya ne, kalma ce ba kalma ce wanda take mahmuda ba, mazmuma ne, kalma ce ta zargi, ba kalma ce ta yabo ba.
In na kwatanta shi da haka zai iya yiwuwa misali, ko fauka zalika. Sai ya ce masa, atuhibbani, kana sona ya fulan, kana sona lillahi azza wa jalla, saboda Allah? Faqala na'am ya sayyidi. Sai ce eh. Mai ce mahabbatun khalisatan liwajhi Allah ta'ala al-karim, soyayya kuwa tsantsa saboda wajen neman yardan zatin Allah, la riya fiya, babu riya cikin soyayya ta, wala sum'atu, ba na yi kuma dan wani ya ji ya faɗa. Fagayyar ne zalika, sai kishi ya same ni, in ji shehin, sai na ji kishin maganan da ya faɗa mu. Abin da ke faɗa yana ganin ban sani ba ne, duk abin da suke faɗa a kaina na sani. Eh, na sani. Eh, ma'anansu kenan. Sai gira hina samitu, lokacin da ya faɗa haka. Faƙala Shehu, sai shehin ya ce masa, a fara'aita in sami'ita anni sulibtu wa zalat al-asrar allati fi zati atab'i ala muhabbati. Yace kana ganin idan an cire ni, an yi mun salbi, wali na zamo ba wali ba, ko aka mun salbi dai na koma wani abu daban, an cire duk abin da yake tare da ni, wazalatul asrar, sirrin da nake da shi ka ga bani da shi, allati fi zati atabqa alayya muhabbatika, kana ganin zaka ci gaba da sona? Qala na'am, sai ce fa qala Shehu, sai shehin ya ce, fa in qalu laka inni rajatu darahan aw zabalan aw nahwa zalika ataqi ala mahabbatika. Yanzu ka gani gabaki ɗaya an kore ni, ko ka same ka tsince ni a bola ina ɗauke ɗauke, kana ganin soyayyatawa da kai za ta ci gaba? Ƙala na'am, ya ce ya sairi. Ƙala Shehu, fa in ƙalu laka, idan an ce maka inni rajatu asiyan irtakabtul muhalafata wala ubali atabqi muhabbatika, idan ka ga na koma shan giya ko na koma zinace zinace ko waɗansu abubuwa, kana ganin cewa za ka kasance tare da ni cikin son da kake mu? Ƙala na'am ya sayyidi. Fa ƙala Shehu, wa in marattu alayya wa in maratta alayya wa ana ala zalika, idan kana wuce ni aka kai shekara ko shekara 2, kana ganin za ka ci gaba da mu'amala da ni akan so har zuwa shekara 20? Ƙala na'am. Wala yadkhulni shakkun, ce ba wani shakka da zai zamo, ba wani abu, ban fita daga kai mutumin kirki ba. Kaga duk wani abin da ake da shi an cire, ya cire wa kansa saboda kar mu shi muridin ya kalle shi da wannan matsayin. Dama rigar ce a ya ake kallo. Yawa, to an cire rigan shikenan, ai sai a ce duk sun zama ɗaya ko? Idan shi ma ɗan iska, shi ma ɗan iska, shine. Eh, wala yadkhuluni shakkun wala irtiyabin. Fa qultu li rajulin, sai na ce masa, wai haka kai tonka, inna hadha al-amru la tadiqu, abin da ka faɗan ba za ka iya ba. Fagala Shehu, sai shehin ya ce masa, inni sa'atabiruka, to in tun da haka ne kace, to ni ko zan maka jarabawa. Sai ce sa'atabiruka. Fa qultu li rajulin, sai na faɗawa shi mutumin, wai haka, haza awwala khawfin alayka, wannan shine farkon tsoron da yake gare ka. Wa kaifa yadiqu lama an yahtabiruhu basiru, ya makawo zai yarda mai gani ya yi masa jarabawa? Kai da ni da ka ga dama.
Makaho. Eh, shi mai gani ne zai, amma ya ce zai yi wa zan ma jarabawa, kace ka yadda. Eh, ka yadda. Anya akwai hankali daga nan? Faɗalaba min shehi afuwa, daga nan sai ne masa ya ce wa shehin ai masa rangwami. Wal afiyata, ya nema a gama lafi wa tarafa lahu bil ajazi, ya ce a ba zan iya ba, wata kasiri ya nuna wa ana ma aka fi zalika, sai ce tuna tare da kai cikin haka, ka dawo kenan, ka fahimta. Eh. Summa taddara ana ilaihi jami'an, dukkanmu duk mutane da suke gurin sai suka kaskantar da kai fil iqalati, suka ciru daga irin abin da suke yi da wal afwi, suka nemi rangwami, fasabaka ma sabaka, shikenan abin da ya wuce ya zamo ya wuce, su dawo muridai sadiƙai tsakaninsu da Allah kawai. Ila anihtabahu bi amrin fihi salahu, idan aka masa itibari da abin gyaransa, falan ya zahar lahu wajahu, bai san fuskansa ba, falam ya ɗiƙuhu, ba zai iya ba, fata baddalat niyatuhu fi shehi, sai ya canza gane tafiyan da shehin. Eh, radiyallahu qala, sai ce qultu, ya ce sirrullahi la yadiquhu, ai sirrin Allah ba wanda zai iya, illa man kana fakharan sahihan, sai wanda Allah ya masa gini na inganci, bayan ya kuna sahihul Hazmi, mai ingancin yana da ƙarfi, nafizul azmi, mai zartar da himma, madul itiqadi, wanda itikadin sa yankakke ne, la yasga li ahadin min ibadi, baya sauraron labarun mutane, komai zai yi dan Allah ne. Kada salla alaman ada Shehu, yayi sallah wasu ma ba shehinsa ba, salatul janazati, ya musu sallan jana'iza. To shine za a yi haka mutum ya ci, amma in ba haka ba za a faɗi. Wallahu ta'ala al-muwaffiqu, Allah shine mai datarwa, bi manhili sawabi, da kyautatawansa ga dacewa, waile subhanal marju wal ma'ab. Alhamdulillah. Amin. Wannan shi ake kira sufanci. Eh, wannan shine sufanci. Wannan shine zai gaya maka ga yadda za ka yi ka bi Allah. Amma sufanci falle na riga, na ado, na sauran duk ba shi ba ne. Ba shi ba ne. Shigar da abu cikin zukatan ɗan adam ya gane Allah shi ne. Zatinka ta nemi zatin shehi mujarradinsa, ta gane shi ko ya fito a menene shi ne dai shi. To shi ne. Amma ba ka kalle shi don asararansa ko ka kalle shi da duk yawanci mu'amalan ana yi ne wasu ba don Allah ba, suna yi ne don biyan buƙata. In sun samu biyan buƙata shi kenan. Wani daga ya samu wani biyan buƙata, sirri ɗaya kana nuna masa shi kenan ya zama shehi. Eh, ya dinga ƙoƙarin sai ya azabtar da wasu kenan. Allah ke yi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار اللازم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن مكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله. الفاتحة.